Ɗaki na kenan. Nan shine masauki na. Nan ni ma da kika gani shine ɗaki na. Saboda haka abin da yasa na janyo ki nan, duk da nake da buƙata nan zaki zo mu sauke, in ma da la'ili ne mu sauke duka anan. Saboda haka ba na son ina cikin gida ina masifa ki inga shiga mun hurumi. Ke ma ba zan shiga naki ba, kar ki shiga mun. Saboda haka nan shine ɗaki na. Duk da nake da abin da zaki ji kira ne.
Ai ni ma ina fi ka san sirri. Duk wani abin da ka ga nake yi a gidan nan, ina yi ne kawai ina tauna aya ne don tsakuwa ta ji tsoro. Ba haka nake ba. Ina da sirri, don haka karka da baka da matsalan komai.
Saboda haka yanzu mu je ciki.
Za ka aure ni?
Ba a cewa komai kawai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada, wancan hada-hada, waccan ma.
Kaya. Ka a zubo min da wuta. Ni dai wallahi kar a sa min wutan shisha a jiki, dan duk wanda ya watsa min wutan shisha a jiki yau za mu kwashi ɗan kallo ne a gidan nan.
Kin ga. Buɗe idon ki kalle ni da kyau. Kin ga wannan kayana ne. Ke haka zalika waccan ita ma kayana ne. Ga 'yar gajeruwa Sa'ida ke. Ita ma kayana ne. Shaida. Amma ke saboda Allah ina son ki, ina ƙaunar ki, amma kin ki ba da kai gori ya hau.
To baka ba da ƴan canji, me za ka yi da kai? Baka ba da ƴan canji.
Ba uwa. Ke daga zuwanki har kin zama bakin samu bakin magana. Ina faɗa kina faɗa.
Daga baya baya mata, daga baya baya. Turmi ya sha daga tuka tuwo tukunya. Daga jango dole za a sa amarya. Ba zama muka yi ba, ba za mu bar kiɗin ba. Ina an tuba ba, ba sai ma na faɗi ba. Ku girgiza jam'iyyar ku mata, ba zan ƙyale ku ba. Mata na inda masu kuɗi, ba zan kushe ku ba. Shebatu S Adam nake mai waƙar 'yan mata, gani nan. Girgiza in gani ina bala bai kawo ba. Kina da abin kirki fito ki yi juyi kowa zai gani. Girgiza in gani ina bala bai kawo ba. Akwai da akwai, in babu babu, ba ki kamar shan ki gani. Girgiza in gani ina bala bai kawo ba. Mata kuke cin uban zazzaɓi kuma ku ne magani. Girgiza in gani ina bala bai kawo ba. Tantabara ta da kwai ta da ɗatar inda da roka zuba ruwa. Girgiza in gani ina bala bai kawo ba. In baki da komai ki gefe to wallahi kina ruwa. Ruwa, ruwa, ruwa. Na gode. Mata daban ne, mata rayuwa ne. Gidan hada-hada akwai komai ga 'yan amana. Gaskiya ne. In kun haye ta ku cicciɓa mai waƙa ya huta, ya huta. Kai ɗan acaɓa bayan rigar.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaihat ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya gabaki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba, kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake. Yayi ko?
Ta jama'a, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Annabi Rabi'u Musa ɗan Ibro, wanda kuka sani a cikin gidan hada-hada, ciyaman na gidan hada-hada. To ina fa ƙara tallata muku, ina kuma ƙara sanar muku cewa kun san duk abin da zai zo saboda ku muke yi da mu. To duk abin da zai zo mana na farin ciki sai mun kuma gaya muku. To alhamdulillah dai ana kallon wayannan abubuwa da dama, sannan kuma muna ƙara sanar muku cewa Ranar 22 ga wannan watan da muke ciki, watan huɗu kenan, April, shekara ta 2022. Ranar Asabar kenan ya dace. To ranar za mu ci gaba da sakar muku da Gidan Hada-Hada season 2 episode 1. Ranar Asabar in Allah ya da. Ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Kada ku manta, ranar Asabar in Allah ya da ƙarfe 8 na dare, yadda aka saba, duk ran Asabar za mu ci gaba da saka muku. Yanzu mun shiga season 2, in Allah ya da, Allah ba mu sa'a. To saboda haka kar ka sake a baka labari. Sannan ina wa dukkanin ilahirin musulmin duniya barka da wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ka ibadun mu, Ubangiji Allah sa muna ɗaya daga cikin intattu a cikin wannan watan. Nagode.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce. Ke kike neman Bello? Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba, maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai ka ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.